Yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza na cikin haɗari bayan da Isra'ila ta kai hare-hare har sama da 100 a Gaza, wani lamari da ya yi sanadiyyar mutane aƙalla 45. Amurka da Masar na ƙoƙarin rage tashin hankula a yankin. Mai bawa Trump shawara, Kushner, na kira da a ɗauki matakan farfaɗo da Gaza. Abin tambayar a nan shine, shin Amurka da ƙasashen Larabawa za su iya tilastawa Isra'ila da ta bi dokokin yarjejeniyar? A wani labarin kuma za ku ji cewa shugaban addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi watsi da tayin tattaunawar Trump, yana mai ƙaryata ikirarin Amurka na rusa shirin nukiliyar Iran, ya kuma soki Amurka da yin katsalandan cikin harkokin ƙasar Iran, yana mai jaddada cewa Iran ba za ta tattauna da Amurka ba. A wani labarin kuma za ku ji cewa Trump ya matsa wa Zelensky lamba da ya miƙa wasu yankunan Ukraine ga Rasha a matsayin farashin samun zaman lafiya, lamarin da ya haifar da zazzafar muhawara a fadar White House. Zelensky ya ƙi amincewa da hakan, yana mai cewa za a iya dakatar da Putin ne da ƙarfin soji. To bari mu fara da babban labarin namu inda za ku ji cewa yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza tana tangal-tangal bayan Isra'ila ta kai hare-hare har sama da 100 a yankin. Yarjejeniyar tsagaita wuta tana cikin halin ha'ula'i. Amma duk da haka Amurka da Masar suna ta ƙoƙarin rage tashin hankali tare da neman hanyar tabbatar da cewa ba a sake komawa gidan jiya ba. Donald Trump, wanda shine shugaban Amurka, ya tabbatar da cewa yarjejeniyar tsagaita wutar har yanzu tana aiki. Sannan ya ce ba shugabannin Hamas ke karya yarjejeniyar ba, wasu 'yan tawaye ne daga cikinsu. Ya ce za a magance lamarin da ƙarfi amma cikin adalci. A gefe guda kuma mai bawa shugaban Amurka shawara kuma sirikinsa Jared Kushner ya bayyana cewa Amurka na ganin Hamas tana ƙoƙarin nemo gawarwakin fursunonin Isra'ila ne, ba wai tana ƙin cika alkawari da niyya ba ne. A cewarsa, abin da ake buƙata yanzu shine duka ɓangarorin biyu su daina zargin juna su kuma mai da hankali kan neman mafita. Kushner ya kuma ce burin Amurka shine ganin Falasɗinawa da Isra'ilawa suna rayuwa tare cikin tsaro da ci gaban tattalin arziki. Amma abin da ke gudana a ƙasar ba komai ba ne face wutar rikici da ke sake kunno kai. Ɗaya daga cikin hare-haren Isra'ila ya yi ajalin mutane 45 a Gaza, ciki har da wani ɗan jarida da ɗansa. Isra'ila ta ce Hamas ce ta fara yin harbi na makamin roka daga ramukanta na ƙarƙashin ƙasa a Rafa kan motocin sojojin Isra'ila. Dalilin kenan da ya sa ta kai hare-hare har sama da 100. Amma Hamas ta musanta wannan zargi, tana zargin Isra'ila da ƙirƙiro hujjojin bogi don sake kunna wutar yaƙi da ba daɗe da kashewa ba. A yayin da Isra'ila ta rufe duka hanyoyin shiga Gaza da kuma hana kayan agaji shiga yankin, Trump ya ce an sanar da Amurka kafin Isra'ila ta yanke wannan ɗanyen hukunci. Washington dai ta roƙe su da su amshi sharuɗan wannan yarjejeniya da biyayya. A wata hira da kafar yaɗa labarai ta CBS, Kushner ya sake jaddada cewa Isra'ila ba za ta samu karɓuwa a Gabas ta Tsakiya ba har sai ta taimaka wa 'yan Falasɗinu sun samu kyakkyawar rayuwa. Amma wani ƙwararre daga cibiyar nazarin siyasa ta Doha, Dr. Ahmad Masri, ya ce wannan gwamnati ta Trump ita ce mafi goyon bayan Isra'ila da aka taɓa samu a tarihin Amurka. Sai dai akwai alamun ɓoyayyen saɓani a tsakanin ɓangarorin biyu, musamman bayan wasu hare-hare da suka fusata ƙasar ta Amurka. Domin shi dai Trump ya ɗaure rayuwarsa ne da wannan yarjejeniyar tsagaita wutar. Idan har wannan yarjejeniya ta kare, zai zama abin kunya ne a gare shi. Amma Isra'ila tana son nuna cewa ita ce mai ƙarfin iko a yankin. Sai dai wani abu mafi muhimmanci shine gwamnatin Trump ta fara sauraron ra'ayoyin wasu shugabannin musulmai kamar su Erdogan na Turkiyya da kuma Tamim na ƙasar Qatar. Wannan wata alama ce cewa Amurka tana son samun haɗin kai na gaskiya domin zaman lafiya ya ɗore a yankin. Sai dai har yanzu labarai daga ƙasar Isra'ila na nuna cewa Prime Minister Netanyahu yana bin wannan yarjejeniyar ne da ƙyar, wasu ma suna cewa tamkar an tursasa masa ne da ƙarfi don ya yarda da matakan yarjejeniyar. Rahotanni daga wasu jaridun na Amurka sun bayyana cewa gwamnatin Trump ba ta yarda da cewa Hamas ce ta kai harin da ya faru a Rafa ba. Yana ganin cewa wani bam ne ya tashi da kansa.
Wannan ya nuna cewa gwamnatin Trump na ƙoƙarin kare yarjejeniyar domin ta ci gaba da aiki, saboda wannan yarjejeniya tana da alaƙa kai tsaye da tarihin shugabancin Donald Trump. Amma duk da wannan ƙoƙari, Isra'ila ta fara kai yarjejeniyar tun kafin a cika mako guda. An kashe Falasɗinawa kusan mutane 50. Motocin agaji ba sa samun izinin shiga Gaza yadda ya kamata, kuma ba a maido da gawarwakin Falasɗinawa daidai da na Isra'ilawa ba kamar yadda aka amince a yarjejeniyar. Wannan ya nuna cewa Isra'ila na neman hanyoyin sake farfaɗo da yaƙin, tana ƙirƙirar hujjoji na ƙarya da cewa tana kare kanta ne. A halin yanzu ana tattaunawa yadda za a kafa wani tsari na hukunci mai ɗorewa don tabbatar da cewa duk wanda ya karya yarjejeniyar an ɗauki mataki kai tsaye a kansa. Masu lura da al'amuran sun ce dole ne shugaba Donald Trump ya matsa lamba sosai tare da taimakon shugabannin Larabawa da Musulmai domin a tabbatar da cewa Isra'ila ta mutunta wannan yarjejeniya. Domin idan ba haka ba, wutar rikicin Gaza za ta iya ƙara kunnuwa a kowane lokaci. Tambayar mu yanzu a nan ita ce, shin Donald Trump da shugabannin Larabawa za su iya matsawa Isra'ila lamba ta mutunta wannan yarjejeniya? Ko kuwa dai Gaza za ta sake fadawa cikin sabon zagayen zub da jini na biyu? Wannan shine labarin da ke tashi a Gabas ta Tsakiya, inda kalmar tsagaita wuta ke neman zama mafarki da baya tabbata a yankin. A wani labarin kuma za ku ji cewa shugaban addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi watsi da tayin sabuwar tattaunawar da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar, tare da mayar da kakkausan martani kan ikirarin Washington cewa ta rusa shirin nukiliyar Iran. Khamenei ya bayyana cewa gwamnatin Trump na nuna girman kai da shiga shari ba shanu a harkokin ƙasashen duniya. Yana mai cewa suna yin takama da cewa sun rusa cibiyoyin nukiliya ta Iran, to su ci gaba da yin mafarki. Me yasa Amurka take tsoma baki a harkokin wasu ƙasashen? Shin nukiliyar Iran yana da nasaba da Amurka ne? Wannan tsoma baki ba shi da halacci, ba abu ne mai kyau ba, kuma hakan cike yake da girman kai. Trump dai ya gabatar da tayin tattaunawa ne a lokacin da yake jawabi a Majalisar Isra'ila makon da ya gabata, inda ya nuni da yiwuwar yarjejeniyar zaman lafiya da Iran. Amma amsar da Iran ta bayar ta fito ne daga saƙon ƙin amincewa kai tsaye, sakamakon tashin hankalin da ke tsakanin ƙasashen biyu bayan mummunan yaƙin sama da kwanaki 12 da aka gwabza a watan Yuni. A lokacin wannan yaƙi, dakarun haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila sun kai hari kan muhimman cibiyoyin nukiliyar Iran, ciki har da Fordo, Natanz da Isfahan. Trump ya yi taƙamar cewa Amurka ta rushe shirin nukiliyar Iran gaba ɗaya. Amma Khamenei ya mayar da martani cikin dariya, yana mai cewa waɗannan maganganu ba komai ba ne face ƙarya. Ƙasashen yamma dai na zargin Iran da ɓoye aniyarta na haɓaka uranium zuwa matakin da zai iya samar da makamin nukiliya. Amma Iran ta musanta hakan, tana mai cewa shirinta na nukiliya na samar da wutar lantarki ne kawai. Duk da haka, wannan cece-kuce ya sake tayar da ƙura a yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da ɓangarorin biyu ke ci gaba da yin ikirarin samun nasara. A ƙarshen jawabin Khamenei, saƙonsa ya fito fili: Iran ba za ta taɓa shiga tattaunawa da Amurka ba. Yaƙin cacar baki da ƙarfin iko ya dawo sabo fil, kuma a cewar Tehran a wannan karan tana da ƙarfin faɗa fiye da a da. A wani labarin kuma za ku ji cewa Trump na iya kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, amma a cikin salo mai matuƙar rikitarwa. Shugaban Amurka Donald Trump ya kai wani sabon mataki wajen matsa lamba kan shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Yana mai cewa ya kamata ya yarda da sharuɗan Rasha idan yana son samun zaman lafiya. Rahotannin jaridar The Financial Times ya bayyana cewa ganawar da ta gudana tsakanin shugabannin biyu a fadar White House ta kasance cike da tashin hankali da zazzafar muhawara. Trump ya ce babu wani zaɓi da ya rage wa Zelensky sai dai ya amince da bayar da wasu yankunan ƙasarsa ga Rasha domin kawo ƙarshen zubar da jinin. Wasu hanyoyi daga cikin ganawar sun bayyana cewa lamarin ya kai ga matsananciyar jayayya da hayaniya. Har ma Trump ya yi ta tsawa ga Zelensky, yana mai nuna fushinsa kan yadda yake jinkirta amincewa da ƙudurin zaman lafiyar. Tawagar wakilan Ukraine da suka halarci ganawar sun fita cikin ɓacin rai, suna bayyana ganawar a matsayin abin kunya da cikas ga mutuncin ƙasarsu.
A lokacin taron, Trump ya ciro taswirar fagen daga ya jefa ta a kan tebur, yana nuna yankunan Donbas da yake son miƙa su ga Rasha. Har ila yau ya ƙi amincewa da buƙatar Ukraine ta karɓar makaman Tomahawk, yana mai cewa zai fi dacewa idan Amurka ta ba da tabbacin tsaro ga Kyiv da kuma Moscow. Ƙudurin da ya ba wa jami'an Ukraine mamaki ƙwarai da gaske. Sai dai daga bisani, lokacin da manema labarai suka tambaye shi game da wannan batu, Trump ya ƙaryata cewa ya buƙaci Zelensky da ya miƙa wani yanki na Ukraine ga Rasha, sai ya ƙara da cewa abin da ya kamata su yi shi ne su tsaya a inda yaƙin ya tsaya yanzu. Wannan layukan da suke a yanzu su za su zama layukan iyaka. Kowa ya koma gida, a daina kashe mutane, a gama da wannan rikicin. A cewar Trump, zaman lafiya ya fi yaƙi, kuma ya kamata Ukraine da Rasha su tsaya a inda kowa yake a yanzu, wato babu wanda ya ɗauki ƙasar wani. Ana sa ran Donald Trump da Vladimir Putin za su gana cikin makonni masu zuwa a birnin Budapest na ƙasar Hungary, a wani sabon yunƙuri na Amurka na ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya. Wannan ganawar tana da matuƙar muhimmanci saboda tana iya sake fasalta dangantakar duniya da kuma canza tasawirar siyasar gabashin Turai. Amma a gefe guda Zelensky bai nuna saduda ba. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Telegram ya ce, Putin ba zai tsaya da tattaunawar ba, yana sa ran samun nasara a fagen daga. Ya ƙara da cewa manufar Ukraine tana nan daram, samun zaman lafiya a fagen daga ita ma. A yanzu haka kuwa Ukraine ta kai hare-hare har sama da 80 da jiragen yaƙi marasa matuƙa da kuma makamai biyu masu linzami zuwa yankin Belgorod na Rasha cikin sa'o'i 24. Rahotanni daga yankin sun tabbatar da mutuwar fararen hula biyu bayan wani jirgin yaƙi maras matuƙi ya kai hari kan yankin Yasnozori. Yanzu haka idon duniya na kan taron Trump da Putin, wanda zai iya zama mafi tasiri a siyasar ƙasashen duniya tun bayan yaƙin cacar baki. Shin wannan ganawa za ta kawo ƙarshen yaƙin? Ko kuwa za ta buɗe sabon babi na siyasar duniya inda ƙasashe za su sake canza tsarin haɗin kansu? Domin kuwa a taƙaice dai, Donald Trump ne ya matsa lamba kan Zelensky da ya amince da sharuɗan Rasha don kawo ƙarshen yaƙin. Duk da dai Zelensky ya ƙi, yana mai cewa Putin ba zai tsaya da yaƙi da sulhu ba, sai dai da ƙarfin soji. Yanzu dai ana shirin babban taro tsakanin Trump da Putin a Hungary, wanda ka iya sake tsara tazawirar duniya gaba ɗaya. Kada ku manta ku yi mana like kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.